Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasan Amerika, shugaban ƙasar Amerika da mataimakin shi suna gaya masa duk abin da yake faruwa tsakanin sulhun da ake tsakanin Iran da Amerika. In fact, sulhun da aka yi ma na kwana 3 zuwa 4 da ya wuce, wanda aka yi da mataimakin shugaban ƙasar Amerika JD Vance, wanda aka yi shi da entourage nashi Jared Kushner, Steven Witkoff, wanda aka yi shi a Islamabad, a babban birnin ƙasar Pakistan. Ya ce kafin ya bar filin jirgi, sanda ya kira shi a waya ya gaya masa duk details, duk wani abubuwan da suka tattauna. Ya ce duk tattaunawa da aka yi da ƙasar Iran sai an gaya mishi me aka tattauna kuma me za a yi, tunda shi ne yake dictating ɗin ya za a tattauna. Wannan ya samu ƙorafi da kuma antagonism, that is, ya samu adawa daga Congress na America, wanda suka ce ƙasa, babban ƙasa kamar America, a ce kuma suna ɗaukan umarni daga wani ƙasa. Wayansu irin su Joe Kent, for National Counter-Terrorism Director wanda ya resign a lokacin gwamnatin Donald Trump, wanda ya resign bai wuce wata ɗaya da resign ba, ya ce wannan abun kunya ne a ce babban ƙasa kamar America a ce kuma wani ƙasa ne take dictating mata me za ta yi, me kuma ya kamata ta yi. Ya ce bai ji daɗin wannan maganan ba. Kuma wannan, according to conservative commentator Candace Owens, ta fito fili ta ce wannan cin mutunci ne da tozarta JD Vance da kuma Donald Trump da Benjamin Netanyahu ya yi. Ya ce ya fito fili ya ce duk abin da yake faruwa sai an gaya masa kafin a ci gaba. Ya ce wannan cin mutunci ne da kuma big slap for American people. Wannan an ci mutuncin shugaban ƙasar America, an ci mutuncin mataimakin shi da kuma mutanen ƙasar America. A ce America tana karɓar umarni daga ƙasar Isra'ila, kuma duk abin da zai yi sai an gaya masa. Su wannan Congress sun nuna rashin jin daɗin su da, in fact, mataimakin shugaban ƙasar Iran Mohammed Reza ya ce wannan a ce ƙasa kamar America a ce kuma suna samun umarni daga ƙasar Isra'ila. Ya ce wannan an ci mutuncin mutanen ƙasar Isra'ila da kuma mutanen America. An ci mutuncin mutanen ƙasar America. Wannan is a big slap to American people, kuma bai kamata a ce haka ya faru ba. To na gaya muku dama, mun gaya muku muka ce ba za a taɓa samun zaman lafiya ba in dai Benjamin Netanyahu yana cikin wannan tattaunawa. Saboda abin da Benjamin Netanyahu yake nema, yana neman total shift of uranium from Iran. Dole a ɗauke uranium enriched to 60%, that is 440 kilograms, a ɗaube, a ɗibe shi daga ƙasan a kai shi America, a bar shi daga ƙasan. Kuma ba zai yiwu ba, saboda me? This is an yi Joint Comprehensive Plan of Action a 2008 wanda Obama ya yi, an ibe, aka ibe daga ƙasan. Yanzu kuma za a ƙara yi musu. Bari in gaya muku, Iran kuskuren da za su yi shine rashin ƙera makamashin nukiliya. I don't know cewa ko Iran sun ƙera makamashin nukiliya ko kuma shi wannan 440 kilograms ɗin da shi suke so su ƙera makamashin nukiliya, ban sani ba. Amma Iran in ta yi kuskure ta ba da wannan 440 kilograms ɗinta ba ta samu ta mallaki makamashin nukiliya ba, ba ƙaramin cin mutuncin Iran za a yi ba. In ji Parliament Speaker na ƙasar Iran Mohammed Bagher Ghalibaf, ya ce idan ba su investing a makami ba, suka ƙera makami kuma suka siya makamai daga China da Rasha da kuma makaman da suke da shi suka haɗa da ƙasan Amerika ta zo ta ƙwace oil refineries nasu da kuma oil, duk wani oil refineries nasu da mai da suke da shi, da Amerika within 48 hours da Amerika ta zo ta ƙwace, ita take dictating me za a yi, wato ita take da ragaman wannan mai na ƙasan Iran. Amma saboda suna da makamai, sun yi yaƙi, kuma Amerika ta san cewa ba za ta ci ta da yaƙi ba, to shi yasa ba su iya karɓa ba. So investment a makaman da suka yi shine ya taimake su. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.